Cewa Abubakar da Umar sun fi Malam Abdul Jabbar daraja da menene? A ina ka gani? Waye faɗa maka? Ba tabbas, kawai ka faɗa ne. Ni kuma ka gani a guri na Malam Abdul Jabbar ya fi sau miliyan, sau miliyan dubu. Wallahi ya fi su sau miliyan dubu. Kuma a wannan maudu'i ne, ko kuma in ce maudu'ai ne masu zaman kansu. Za a iya sa rana a tabbatar, sai mu tabbatar da cewa abin da ya faɗa, tunda shi watakila ya yi abin da fushi kuma ba a ilimance ba, amma za a iya sa lokaci da rana sai mu tattauna ɗaya bayan ɗaya akan matsalar sahabban nan, domin magana ya kamata a yi ta ilimi ta tattaunawa akan matsalar sahabban nan, suwaye sahabban kirki, suwaye sahabban ƙwarai. Wannan yana da kyau don mutane su gane, a daina sa mutane cikin duhu da shubuha. A gane Abubakar mutumin kirki ne. In ta tabbata mutumin kirki ne, shikenan, kaga sai a sa doka, duk wanda ya karta shi a majmu'an nan to za a mai hukunci mai tsanani. Haka Umar shi ma abu a sa mawdu'in shi a tattauna, Umar mutumin kirki ne? In ta tabbata mutumin kirki ne, kaga shi ma sai a zo yawan ku, sai a zo shi ma a sa mawdu'i, ai sai a zo a wani a ce a yi doka, duk wanda ya ƙara kaza ko ya ƙara taɓa Umar. Haka a zo kan Usman, tunda yanzu ana magana ne ta su Anas dan Maliki, ta su Muawiya, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansu ake faɗa, mu muke faɗa, abinda aka ruwaito magani a littafai muke karantawa muke faɗa, sai kuma ake zargin mu da zagin sahabbai. Amma kuma in shi Bukhari da ruwaito ko Muslim da ya ruwaito ko kuma su Imam Malik, ko kuma in ce duk dai kutubu suhah ɗin nan, kamar irin su Baihaqi, su Nisa'i, su Tirmidhi, su Ibn Majah, su Abi Dauda, su Tirmidhi da dai sauransu, da kuma duk littafan nan su Musnad na Ahmad bin Hanbali da waye da sauransu, su littafan su Ibn Taymiyyah da sauransu duk. Kaga mutum ba zai ce ai su sun yi laifi ba ko sun yi ƙarya, a'a, sai kai wanda ka karanto, sai mutum wanda ya gani ya karanta, shi ma samu ya tun kafin a haife mu, tun kafin a haifi iyayenmu da kakanninmu wannan littafan suke. Mun ba a zo an yi magana a kai ba, an ce a'a ƙarya suka rubuto ko kuma kuskure suka rubuto, ba daidai ba ne, a gaya mana daidan da wanda ba daidai ba. Kawai sai a rinka zargin mu, afka mana cewa muna zagin sahabbai. Ni kuma ban ga wani zagi ba, saboda sunna muke aikatawa. Sunna shine in ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka aikata sunna. Kuma mutane suke itirafi da ahlus sunna, suke taqlidi da sunna, kaga bai kamata ban an aikata sunna kuma kai su ce su canja maganar su ce an zage sahabbai, domin ba zagi bane. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya ne za ka yi dariya ma. Zan baka dariya. Wala asalafi, zan baka dariya mana. Ka san an ce abin da ya sa ka dariya wata rana shi zai sa ka kuka. Kuma abin da ya sa ya baka tausayi wata rana kuma zai baka mamaki. Su haka rayuwa take. To amma ai ba laifi ba ne ko? Ni falalar tasu ce ban sani ba, da Abubakar da Umar da Usman, yani falalar tasu ce ban sani ba, shine nake neman ilimi don a sanar da ni falalar, ingantacciyar falala wadda ba ƙarya a ciki, ba ƙarya ba ce aka ƙirƙira. Kuma wannan ayar da ka kawo Malam Asalafi, ai ba ta da alaƙa da Abubakar, ba ta da alaƙa da su kwata-kwata, ba ta da alaƙa da su, ba su ba wannan aya take nufi a kai. Kuma wani tafsirin ne ya fassara a haka? Wani tafsirin ka nemo har ya fassara haka? Amma na Asalafi, idan da dama ai ba wani abu bane, sai ka karar da ni, ba laifi bane, sai ka karar da ni falalar Abubakar, falalar Umar, falalar Usman.
Shine nake so ka ƙarar da ni, ba laifi ba ne ai, ko ba laifi ba ne, abin da mutum yake neman ƙarin bayani ai sai a mai bayani, ko ba haka ba? Ka san ku malamai ba a rasa ku da abin cewa da kuma hujjoji masu ƙarfi wanda za ku iya gamsar da mutum, ko ba haka ba? To abin da nake so a gamsar da ni, ba abin dariya ba za ka yi, ba wai dariya za ka yi ba, kafin ka yi dariya sai ka tabbatar ka gamsar da ni, sannan kuma sai ka dawo ka ce to, sai ka ce eh, abin ya baka dariya ma tunda ka riga ka gama aikin. Wannan shine abin da nake so, ko inda dama ma sai an tattauna a gani ya za a yi a san falalar tasu, a san mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne, a ga irin ayyukansu, ko kaga ai abu ne za a yi baje koli, sai a yi baje koli, nan fili ne na baje koli, sai a yi baje kolin a gani, ko ba haka ba? Ka gani sai an ce maka dangin goro ne, sai an gurza hakan sannan ƙwarai, ko ba haka ba ne? Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.